A ci gaba da addu'a. Wato tun da aka yi gwamnati ta siyasa 1999 zuwa yanzu, ba a yi gwamnatin da ke ba jama'a tallafi direct ba kamar gwamnatin na musamman tarayya da ta jiha, ba a yi ba. Ko da yaushe za ka ji an ma mutane tallafi direct, amma wannan matsalar rashin tsaron ta zo ta yi ma mutane tsaye a wuya. To muna fata wannan canje-canjen da aka yi a sama ya zama sanadiyyar kawo ƙarshen wa'annan fitintunu, kuma a taimaka da addu'a, a taimaka da labarai wanda gwamnati za ta yi amfani da jami'an tsaro za su yi amfani da shi, domin mutanen da ke zaune cikin al'umma suna taimaka ma mutanen da ana wannan ta'asa. Duk mutumin da kuka ji an zo an ɗauka cikin gida, wallahi da 'yan cikin gida ne ko makwabta ko mutanen da ake zaune tare da su. Mutane ba su fitowa daga daji ba su san gidan Mustapha Inuwa ba, a zo a ce sun shiga suna cewa ɗakin na arewa ko na kudu nan ne yake, sai da 'yan gidan. To ai ta'adda Allah Ubangiji ya tona asirin su kawo ƙarshen wa'annan fitintunu. Waɗanda ke yi da masu taimaka musu ta kowace hanya. Ku za ku yi mamaki, wallahi har wai malamai akwai masu musu addu'a fa su samu sa'a. Wallahi kwanan nan kun gani na ga abubuwan kafa yatsa labarai, kun ga an kama wasu yara nan yan mutanen Muduru da sauransu waɗanda suke waɗannan. Har soja an kama yana kama mutanen nan makamai. To waɗannan ma a ta'adda Allah Ubangiji tona asirin su kawo ƙarshen lamarin. Gwamnati da jami'an tsaro da suke ƙoƙarin a tabbatar da kawo ƙarshen lamarin, to Allah Ubangiji ya ba da sa'a a ci gaba da Allah ba mu nasara a kansu. Da fatan Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya albarkaci dukkan abubuwan da ake yi na alkhairi, kuma ya sa wannan al'amari da ku ya zama sanadiyar ƙaruwar arziki tsakaninku da al'ummarku da iyalanku da sauran jama'a baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.